Uwayena da suke wannan wajen da manyan mutane da suke nan, jama'a na ce salamu alaikum. To, an yi maganganu da yawa kuma ga rana ya riga ya fito, bai kamata in bar ku a matsayin ku na uwayenmu a rana ya buga ku kuma kuna da ɗan dogon tafiya. Ni dai ba abin da zan ce banda in gode wa Allah da ya kawo ku lafiya, in sake gode wa Allah kuma da ya kasance kun yarda da kiranmu, kuma ina muku godiya. Ina so in ɗauki wannan dama in gode wa ita ‘yar uwata, ita Hajiya Fatima, da bina da ta yi tun lokacin da na fara shiga siyasa, tana bina har zuwa yanzu, kuma ya nuna amana ne tsakanina da ita, kuma ina roƙon Allah ya sa kada randa in ci amananta. To, mata dai kamar da kowa ya sani, duk wanda ya yi wasa da mace ya yi wasa da uwar shi ne. Don haka mu muna mutunta mata. A wannan tafiyan, kamar yadda shi chairman ya yi bayani, na bar wannan jam'iyya. Ni dama ɗan PDP ne, ba wai na zo ba, na dawo gidana ne, ko ba haka ba ne? Na yi senator a PDP, kuma PDP ne suka fitar da ni a harkar siyasa. Karambani ne muka yi muka je can, kuma Allah ya sake dawo da mu gida. To, na bar duk wa'annan abubuwa, kamar da na ce, na bar APC domin hujja guda biyu ne. A matsayina na tsohon sanata kuma former governor, ya kamata in so mutanena. Ina da kishin mutanen Adamawa. Na farko, yau in Allah ya ba mu sa'a, Wazirin Adamawa ya zama shugaban ƙasa, ai mutanen Adamawa su ne yarimomi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? To, yaushe za mu bari muna da namu ɗa, muna da ubanmu, muna da mutumin da ya taimake mu? Kowa ya san abin da Wazirin Adamawa ya yi mutanen Adamawa. Ba ma mutanen Adamawa, duk Najeriya nan ba inda za ka shiga ba ga aikin Atiku Abubakar ba. So don haka kar mu yi wani tunani. So ina kiran ku da ku da kuke nan da waɗanda ba sa nan, a matsayina na former governor na wannan state ɗin, wanda na yi ƙoƙari na zauna lafiya da kowa. Na yi gwamna shekara 4, ban taɓa koran mutum aiki guda ɗaya ba, ban taɓa zagin mutum ba, ban taɓa cin mutuncin mutum ba. Ina girmama kowa domin abin da iyayenmu suka koya mana, mu girmama mutane. Ina kira da musulmanmu da kiristocinmu, mu manta magana addini. Addini personal abu ne, kai da Allahnka ne. Amma in ya zo maganan Adamawa, in muka zo maganan Adamawa, to mu haɗa kanmu waje ɗaya. Ina roƙo mu don Allah don Annabi, zaɓe na shugaban ƙasa za ta zo ranar 25. Mu haɗu gabaki ɗaya. Muna da registered voters a Adamawa 2,300,000. Ina so mu ji yau kuma Najeriya su ji, duniya su ji, mun ɗauki ƙuri'a miliyan 2 mun ba wa ɗanmu, mun ba wa babanmu Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Domin shi ne abun da zai taimake mu. Duk wannan wahalan da ake kallo, duk wannan insecurity da ake gani, duk wannan talaucin da ake gani, idan Atiku ya zama president, da mu zai fara. Ko ba haka ba ne? So don haka ina roƙa don Allah mu haɗa kai mu bashi wannan ƙuri'a. Ba za ka zaɓi Atiku ka ce baka son gwamnan shi ba, wannan ba gaskiya ba ne. Mutum bai kyauta wa kansa ba. Haka ne ko ba haka ba? So ya zama tilas bayan kwana 10 aka gama zaɓen Atiku, muna murna ya zama shugaban ƙasa, sai mu sake ƙuri'an da muka ba wa Atiku nan, mu sake ba wa ɗanmu, ƙanina, shi gwamna Fintiri, shi ma don ya dawo ya ci gaba da ayyuka ko kuma ya fara ayyukansa. Domin duk wannan ayyukan da kuka ga Fintiri ya yi, ayyukana ne wanda na fara ban gama ba, wanda nake da plan da zan yi shine ya gama. To yanzu zai dawo ne, in ya dawo ya yi nashi aiki, abin da ke so ya wa talaka Adamawa. So kaga ya zama mana tilas mu zaɓe shi domin ya zo ya kawo mana development ma mutanenmu. Kuma haka sanatocinmu, ba za ka zaɓi Atiku as a president ka ce baka zaɓi masa sanatoci ba, baka zaɓi mishi member reps ba, don da su zai yi aiki. Duk abin da yake so aikin nan, su ne za su yi masa aikin. Haka kuma gwamnan ka zaɓe shi, dole ka zaɓi membobinsa. So ina kira don Allah mu yi abun da ya kamata, me ya kamata mu yi daga sama har ƙasa, daga ƙasa kuma har sama. Kuma da zo shi ɗan uwana Ya ce ko ba ku ji, ka san wani lokaci rana yayi mutane ba sa ji, yana maganar PDP ne, ba abin da ya haɗa shi da wani APC, kowa ya sani. So don haka ina godiya, ban san me zan faɗa ba, domin gaskiya kun yi min kawaici kuma kun yi mini adalci kuma kun kyautata mini, kun nuna dama mata kan ba wani ma tunani a harkar mata, domin ni ɗin nan kowa ya sani, kafin a yi min wani kirari sai an ce Bindow gwamnan mata ne, ko ba haka ba? So idan kun zo kun yau kun bi mana abin da muke so, ai kun yi wa naku ne. So muna godiya, kuma ina ƙara godiya ma ita coordinator namu, kuma ita Hajiya Fatima. Allah Ubangiji ya saka miki da abin da kike yi. Allah Ubangiji ya raya miki 'ya'yanki, ya raya mana gabaki ɗaya mutanen Adamawa gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a wannan jihar. Allah Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya a Najeriya. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma har yanzu ina roƙon Allah. Na ce Allah ba wani ba, Allah na roƙa. Allah Ubangiji, yadda kuka zo nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Na gode muku, na gode, salamu alaikum.